Bismillahirrahmanirrahim. Hatsabibin Boka. Babi na 14. Sajida ta sheƙe da dariya ta ce, "Na ga alama giyar soyayya ba ta gama sakin ki ba. To ki buɗe kunne ki ji, namiji da kike ganin sa tsohon munafuki ne, ba za ki gane hakan ba sai an kawo matar. Barin ma ya gano ta fi ki sweet. Sunan ki shori. Kina ji kina gani za ki koma bora a gidan nan." Ta ƙare wa gidan kallo, "Kin ga wannan gidan? Wallahi kina gani zai gagare ki zama. Da ke da 'ya'yanki gidan nan zai koma muku tamkar kurkuku. Bari ki ji yanda muka yi da Daɗin Ihsan lokacin da yake son yin aure. Sam bai nuna min komai ba, kamar ya haɗiye ni. Dama ga yanda muke kullum sai ririta ni yake yi da daɗin baki. Ni kuwa a haukana sai na ga ai son da yake min kamar ba zai so wata bayan idona ba. Sai ban ɗauki matakin komai ba. Na yi ta rawar ƙafa har aka kawo amarya. Ni kam sai lokacin na san na tafka babban kuskure. Na aminta da ɗa namiji don saboda kawai ya min daɗin bakin soyayya. Idan yana ɗakinta wallahi ko motsinsa ba kya ji. Sai dai in shige ɗaki in yi ta kuka saboda takaici. Sai rawar ƙafa yake yi, in har girkinta ya zagayo, amma ranar girkina sai na ga baya walwala, baya nuna zaƙuwarsa." Lufsi ta ce, "To ya kika yi?" Ta ce, "Ai saboda na ga wankin hula yana shirin kai ni dare, kawai na kai sunansa wajen hatsabibin boka. Aka kaɗa min 'yar banza, hatta cikin da ta fita da shi aka markar da shi ya bi mazubar ruwa." Suka ƙara sheƙewa da dariya, suka taɓa. Rabi'atu ta ce, "Wallahi kin min daidai, ai kishiya ba abokiyar zama ba ce. Me kike jira? Kin san dai yanda kika shigo rayuwarsa, don haka idan kika tsaya wasa wata ta shigo ta karɓe maki shi." Lufsi, wallahi ta ce. Sajida ta ce, "Kai ku daina wahalar da kanku, ta san abin da ta taka." Lufsi ta kwashe da dariya ta ce, "Ku dai ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya." Kamar an ce su ɗaga kansu suka yi arba da Nabila tana riƙe da ƙugu. Ta kalle su ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Wannan muguwar huɗubar kuka zauna kuna koya wa mamana, duk da na san ba ta da mugun hali, amma ba zan shaide ta ba, ban zata za ta iya sauyawa ba. Don zama da mugayen ƙawaye irin ku hatsari ne ga rayuwar iyali." Lifsy ta ɗago a fusace ta ƙunduma mata zagi, abin da ba ta taɓa yi ba. Ta ce, "Ashe ke shashasha ce, a nan ɗin ki nuna min abokin wasanki. Wallahi kar na sake ganin kin shigo min ɗaki. Wai ma tsaya, laɓa kike mana ko?" Idanuwanta suka kawo ƙwalla ta ce, "Ko ma dai me na yi wallahi muddin matar Daɗi wani abu ya same ta sai na sanar da shi gun boka kike zuwa." Lifsy ta taso da niyyar dukanta ta ruga da gudu ta ce, "Ku kuma ku ji tsoron Allah, in kuwa ba haka ba ku yi mummunan ƙarshe." Ta ƙara rufo ƙofar, ganin tana niyyar danƙo ta. Lifsy ta dawo tana ta sababi, sai da su Sajida suka yi ta ba ta haƙuri suka ce ai ƙuruciya ce za ta daina nan gaba. A ranta kuwa tana tsoron shegen surutun Nabila, tunda har ta ce hakan ba makawa za ta sanar da Usman, kuma zai yarda da maganarta don ba ta yi masa ƙarya, sosai ta san yana yarda da maganar Nabila. Lallai kuwa ya zama dole ta yi wa tufkar hanci, za ta sanar da hatsabibin boka. Da wannan tunanin suka ci gaba da harkokin gabansu. 'Yan biki suka fara cika gida a lokacin ta yi wanka ta fita cikin mutane, aka fara jido kayan ciye-ciye. Ƙarfe 4 na yamma aka tafi wajen fati, wanda uwar gida ta shirya a wani babban hotel na maza da mata, inda amarya da kuma ango tare da uwar gidansu a gefe aka zauna saman dandamali. Bayan an buɗe taro da addu'a aka fara gabatar da shirye-shirye, inda mai kiɗi ya yi ta wasa uwar gidan Alhaji Usman a kan wannan katafaren biki da ta gayyace su. Aka umarci amarya da ango su fito tsakiyar taro su taka rawa. Haka suka fita ana take musu baya. Nan take aka saki kiɗa tare da sowa. Lufsi ta yi ruwan kuɗi tamkar daga sama suke zubowa, sai liƙi take wa amarya, inda Usman shi kuwa yake yi mata. Ƙawayenta su ma suka fara yi masa liƙi, sosai masu kiɗa suka kwashi kuɗi. Taro kam ya yi taro. Duk inda Lifsy ta wurga maganarta ake yi ana yaba halinta. Lifsy mace ce wacce ta iya zama da mutane sosai, ta san yacce take tafiyar da rayuwarta. Mace ce wacce ta san kan kissa da kuma kisisina, shi ya sa har maƙotanta suna son ta sosai da kuma yaba halayenta. Ba su suka tashi wajen fatin ba sai da aka soma kiran magariba, sannan aka tashi bayan an ci an sha an yi ƙat.
Amarya ana zuwa aka soma shirya ta domin kai ta gidanta. Ƙarfe 8 motocin ɗaukar amarya suka faka ƙofar gidansu. Bayan iyayenta sun gama yi mata huɗuba aka ɗauke ta sai katafaren gidanta, ɓangaren uwargida aka kai ta, aka ba ta amanarta tare da yi musu nasiha. Ta ce ba komai ai ƙanwa ce, ni ban ɗauke ta kishiya ba. Ai kuwa da za su tafi har ɓangaren amarya ta raka su, kowa ya tafi da yabon halayenta. Ƙarfe 10 kowa ya watse aka bar amarya a gidanta tare da uwargida, gidan ya yi tsit. Ta sake wanka ta dawo cikin falon tana zaman jiran shi. Zamanta babu jimawa Usman ya shigo. Yana yin arba da ita ya saki fara'a ya ce, har yanzu kina falo ba kya jin tsoro, ina Labila? Ta miƙe cikin fara'a ta ce sun yi barci. Ni ma dai shi nake ji, na tsaya ne in raka ka wajen amarya, kar ka shiga kai ɗaya. Ya ce kamar kin sani ba zan iya shiga ba. Ta ce to mu je ka rage kayan jikinka ka watsa ruwa, sai na raka ka. Amma ya ban ganka da kaza ba? Kansa ya ɗan sosa ya ce tana mota wallahi na manta. Ta ce to ka ɗauko bari na haɗa maka ruwan wanka. Ya ce yauwa na gode. Ya juya cikin zumuɗi, ta bi shi da murmushin mugunta. Ɗakinsa ta shiga ta haɗa mishi ruwan wanka, ya dawo ya shiga ya watsa, ta ɗauko masa kayan barci masu kyau, ta feshe su da turare. Yana fitowa ya saka kayan suka fita. Tana riƙe da filet da madarar shanu, bakin ƙofar ɗakin ta tsaya ta miƙa masa. Ya ce ya haka ba za ki shigo ba ne? Ido ta gwalo, a'a kai kam dama dai rakiya ne maka, ka gaishe ta dai. Ta miƙa masa kajin ya ce to ke baki ɗauki taki ba? Ta ce ai ni ma na ci tawa lokacin da aka kawo ni, wannan ta amarya ce. Ta sumbace shi a kumatu, a sha amarci lafiya. Ta wuce abinta tana murmushi. Ya bi ta da kallo cikin soyayya yana fatar Allah ya bar shi da matarsa. Bai san wanne irin so take masa ba, don har take iya son abin da yake so. Duk abin da ake yi bisa kunnen Suwaiba, ta gode wa Allah da ya ba ta kishiya ta gari. Ya shiga ɓangaren da sallama ya ajiye kayan hannunsa saman gadon, ya hau ya cire mata mayafi yana murmushi. Amarya ta ango. Murmushi ta saki cikin jin kunya. Ya ce yau dai Allah ya cika mana burinmu. Ki tashi mu yi alwala mu gode wa Allah. Ba musu ta miƙe domin ɗauro alwala. Sai ga jinin al'ada. Jiki a sanyaye ta fito. Ganinta da ya sai a hankali ya tambaye ta, ta faɗa masa tana fashin sallah. Bai ce komi ba ya gabatar musu da kajin suka ci. Sai da ya yi nafila ya kwanta. Ya daɗe yana juyi kafin barcin ya ɗauke shi. Sai kusan asuba washegari sukuku ya wuni, sam bai da walwala. Bayan sun yi break da za su ci abincin rana, ya hau samanta, sai ya samu tana sallah. Bayan jiya ya tambaye ta kwana nawa take yi ta ce 5, kenan ƙarya take masa? Bai ce komai ba ya ce ta fito su ci abinci. Ita kanta jikinta ya yi sanyi da ganin yanayinsa. Da dare bayan sun yi sai da safe da Lipsy suka yi ɗakinsu. Wannan karon sai da komai ya kusa kankama ta soma jin amai. Da sauri ta sauko ta shiga toilet. Tana shiga ta ji ba ta jin komai. Usman tun yana sa ran fitowarta har ya gaji. Ya je bakin ƙofar yana bubbuga mata. Shiru, kuma ta sa sakata. Ƙarshe dole ya haƙura ya koma ɓangaren shi. Tun daga ranar da zarar ya shigo ɗakin sai ta ruga toilet. Ƙarshe dai can take kwana, har aka kusa kwashe wata ɗaya, har shi ma sai ya sa mata ido. Duk halin da suke ciki bai sanar da Lipsy ba, ita kuma ba ta nuna wani abu ba. Suna zaman su lafiya, zaman gaskiya da mutunta juna. Ta ɗauki 'ya'yan Usman kamar nata. Zaune suke da maraice Lipsy ta miƙe zuwa kicin ta zubo lemu a kwaf biyu. Ta dawo falon ta zauna ta yi wa Suwaiba bismillah. Ta ɗauka ta sha suka ci gaba da fira. Da dare bayan Usman ya dawo da yake an raba girki, yau hannun Lipsy yake. Bayan sun ci abinci sun taɓa fira suka yi wa juna sai da safe. Ɓangaren shi suka nufa, ta yo wanka shi ma ya yi. Suna kwantawa ya ƙura mata ido. Ta saki murmushi ta ce akwai matsala ne? Ido ya lumshe sannan ya buɗe ya ce sosai ma. Ta ce me kake buƙata in yi maka yanzu? Ya ce ke kawai nake buƙata. Ta yi masa kallon rashin fahimta ta ce haba, jiya fa ka baro ɓangaren ƙanwata. Kana nufin har yanzu ba ka ƙoshi ba? To na yafe kwanan nawa wallahi, ka koma can wajenta. Ya kalle ta da tausayawa a ransa ya ce, mace ta gari kenan, ke kina tausaya min ba ki san waccan ba ta tausayina ba. Ta ɗan dafa shi ta ce in jin dai ba wata matsala, na ga ka yi shiru. Ya ce hmm, ba komai, ni dai ki taimaka min. Za ta yi magana ya ɗora hannunsa a kan bakinta. Daga nan ya ci gaba da aika mata saƙonni, jikinsa yadda kuka san mazari, Sai dai babu yanda zai yi, sai dai kawai ya yi wasa da ita ya ɗan samu natsuwa kaɗan. Ɓangaren Suwaiba kuwa tun da ta shiga ɗaki ta kasa barci, wata muguwar sha'awa ce ta taso mata, ta rasa yadda za ta yi ta kwanta, amma sam barcin ya gagara ɗaukar ta. Miƙewa ta yi cikin sanda ta fito waje ta fito daga ɓangarenta, ta sauka ƙasa ta fita waje. Ɗakin direban gidan ta wuce kai tsaye babu wani tsoro ko shakka a cikin zuciyarta. Ta tura ƙofar sai ta ji ta a rufe. A hankali ta soma bubbugawa cikin barci ya ji ana buga masa ƙofa. Ya ce, "Waye?" Cikin muryar raɗa. Ta ce, "Ni ce, ka buɗe ba lafiya." Da sauri ya zo ya buɗe ƙofar. Yana buɗewa ta yi ƙududuf ta shige. Daga shi sai gajeren wando ta kalle shi tun daga sama har ƙasa. Ta haɗiye yawu. Wani irin shu'umin kallo take jifan shi da shi. Yana kallon ƙofa cikin tsoro ya ce, "Suwaiba, mai ya kawo ki ɗakina?" Murya ta karyar ta ce, "Haba Kebi, ya za ka ce me ya kawo ni ɗakinka? Har ka manta soyayyar da muka yi da kai?" Tsaki ya ja ya ce, "Soyayyar banza. Ai kin san ina son ki kina so na amma dan ba ni da kuɗi aka hana ni auren ki. Ki tuna shekarar mu 5 tare." Sake matsowa ta yi kusa da shi ta ce, "Ka yi haƙuri masoyina, wallahi ni kaina ba da son raina aka yi auren nan ba. Kai ka san ina son ka. Babana ne da ya ga kuɗi ya ce ba zan aure ka ba." Ya ce, "Kin ga malama, ba na son daɗin baki, ki fita ki bar min ɗaki. Ba na so Alhaji ya san wata alaƙa ta taɓa haɗa ni da ke, don zan iya rasa aikina, kuma da shi na dogara." Ta marairaice fuska, "Haba Kebi, bai dace ka juya min baya ba. Ka yarda da ni, wallahi ina mutuwar son ka. Allah ya riga da ya ƙaddaro sai na auri wannan Alhajin, amma wallahi ba na son sa." Ya watsa mata wani mugun kallo ya ce, "Ki fita ki bar min ɗaki wallahi ko na yi miki ihu. Ni na riga da na fidda ke a raina tun ranar da na san maigidana kika aura." Abin da Suwaiba take ji ba zai sa ta iya haƙura ta koma ba. Zanen da yake jikinta ta cire ta dawo daga ita sai wasu arnayen kayan barci. Kebi ya soma kallon ta tun daga ƙasa har sama, tuni jikinsa ya soma kyarma, ya ɗimauce da ganin surar jikinta. Sha'awarta ta taso masa, shaiɗan yana ta hasko masa ni'imar da zai kwasa a jikinta. Ganin natsuwa ta kauce daga gare shi ya sa ta tako cikin takun jan hankali, ta faɗa jikinsa, ta soma kai masa sumba ta ko'ina. Take ya soma maida mata da martani. Lipsy ce ta miƙe tana riƙe da ƙirji. Tashin ta ya saka Usman miƙewa ya ce, "Lafiya?" Ta girgiza kai cikin damuwa ta ce, "Ba lafiya ba. Gabana nake jin yana tsananta faɗuwa. Anya antinsu lafiya take?" Da yake hakan take kiranta. Ya ce, "Ki kwanta, ba komai ba ne, ba ki yi addu'a ba da za ki kwanta." Ta ce, "Na yi amma har yanzu bai daina faɗuwa ba." Ta miƙe, "Ni dai bara na duba ta." Ganin ta miƙe shi ma sai ya tashi ya biyo ta har ɓangaren Suwaiba sai suka ga ƙofar a buɗe. Da sauri ta tura ta shiga da sallama. Har ƙurya ba su ganta ba. Gaba ɗaya suka baɗe ɗakunan da nema, ba ta nan. Hankalin Usman ya tashi, da sauri ya sauko ƙasa. Lipsy tana biye da shi. Suka duba kaf ba ta gidan. To masu saurare, bari mu dakata.